Wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina so zan ɗan mana tambihi da kuma jan hankali game da ƙadiyyar da ya shafi shi menene Malam Ibrahim Makwarari, shugaban, kamar yadda na ji ana cewa shugaban Ƙadiriya na Najeriya, wanda ɗan Tatsine Masussuka ya je ya haɗa kai da su, ya ɗauke su ya kai su coci, wanda suka haɗe kai da 'yan ɗariƙa Tijjaniya, Ƙadiriya da su 'yan Tatsine da Kiristoci, suna so sai sun yaƙi Ahlus Sunna da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Duk da dai kasantuwar wasu daga cikin 'yan ɗariƙo al'amuran sun fara bayyana musu cewa akwai lauje cikin naɗi, amma duk da haka dai kuma ya musu ɓarna tun da ya yi ta wa mabiyansa ritaya, yana kai su ɗariƙe da yana ta kai su daga yana kai su Tatsine, suna barin Tijjaniya suna komawa Tatsine. Dan da ido na ga comment ɗin wani na cewa idan malaman ɗariƙan su suka matsa wa ɗan Tatsine Masussuka da martani, so za su iya barin ɗariƙa su koma Tatsine. To kaga wa gari ya waya. Akwai magana da Hausawa suke da kuma magana da Allah yake, wanda maganar da Hausawa suka yi ta kuma dace da maganar da Allah ya yi. Hausawa suna cewa wai in za ka gina ramin mugunta to ka gina daidai kai, da yadda idan ka gina za ka iya fitowa. Idan ka gina tafi ƙarfin cikinka, so in ka faɗa ba za ka iya fitowa. Allah ya ce makircin masu makirci, wala yahiqul makru sayyi'u illa bi ahli fa hal yanzuruna illa sunnatal awwalin. Makircin masu makirci bai komawa kan kowa sai masu yin ta. Cikin Suratul Fatir Allah ya tabbatar da wannan magana. Duk wanda ya makirci to za ta koma mashi. Kamar yadda Hausawa suke cewa shi sharri dan sako ne, idan ka aika shi to dole zai dawo maka shi, zai dawo maka da wato ainihin sakamakon aikin da kai masa. So saboda haka kar ka yadda ka ɓata mutane ko kuma ka yi ƙoƙarin ganin sai ka ga bayan wani saboda bambancin siyasa, saboda bambancin aƙida. Ya zama to manufarka gaskiya ce, ko da aƙida ku da bambanta, amma akan gaskiya kake faɗa da shi, ba akan son rai ba. Ko da siyasa ta raba ku ko kasuwanci, ya zama akan gaskiya kake faɗa da mutum, ba wani interest na kake son karewa ba. So amma mafi yawancin 'yan Tijjaniya da 'yan Kadiriya da suke faɗa da Ahlus Sunna yau suke haɗa kai da 'yan Tatsine misali, suna so ne wai sai sun huce da irin yakan da aka yi musu ko kuma wasu maganganu da aka ta faɗa musu in ana wa'azi, tare da cewa ma ana kafurta su ko wasu maganganu makamantan wannan. A yanzu Allah ya kawo musu mai ceton su, Allah ya kawo musu mai rama musu, bar su goya mashi baya. Daga ƙarshe sai suka gane asalin abin da suka gina fa addinin nasu da shi shine sun fahimci cewa idan har ɗan ɗariƙa bai yarda da Qur'ani da hadisi ba, ko kuma bai yarda da hadisi ba ya koma ya bi ɗan Tatsine, to wannan ɗan ɗariƙa ne kuma gobe za a zo a ce mashi ya yarda da mafarkan Shehu Tijjani ko Shehu Ibrahim Inyass. To kaji hikimar da yasa dole 'yan ɗariƙa wasu suka fara farkawa, domin abin da zai zama aqrabu ilaihim, wato abin da zai zama mafi kusa gare su wanda zai kama hankalinsu, to shine fa a ce musu Allah ya ce, manzon Allah ya ce. Sannan daga baya a ƙarƙashin Allah ya ce, manzon Allah ya ce, sai a raba maganganun shehunnai a sa ta akan wata ƙa'ida kuma su yarda. Duk yaddan da kaga mabiya ɗariƙa suna yi da maganganun shehunnansu har ma su ɗauke ta fiye da ta annabi, sun raba ta ne da ta annabin, sannan sun raba ta ne da wasu hadisai, sannan har suka sa mabiyansu suka fara yarda da su. Amma ya misali da a ce shehunan ɗariƙa suna iya fitowa fili a baɗinin aƙidar su fito da ita zahiri, to babu wani mai hankali cikin mutane wanda zai bi su, hatta 'yan ɗariƙun da suke bin su saboda ribatan soyayyen da suke wa Annabi sallallahu alaihi wasallama ake kai su zuwa ga abin da bai dace ba, wallahi za su dawo su gane. Kaɗan zai rage musu na jama'a da za su bi su. To kun gane hikimar da yasa dole za su dawo su fara yakan ɗin Tatsine Masussuka, domin wanda ya karyata magana manzon Allah ne zai kuma dawo ya karya ya gaskata maganar Shehu Tijjani, ya gaskata maganar Shehu Ibrahim da mafarkansu da sauransu. Kaga al'amari ne wanda zai iya zama musu matsala. Dole kaga a tafkan hanci. Ɗaya kenan. Abu na biyu, shi wannan mutumin Makwarari mai kwararo ta, waliyin ƙarya, waliyin fili, waliyin halƙalla, da yanzu aka ce an kai shi gidan yari, yanzu wannan bai ishe shi darasi ba duk mabiyansa. Ka san cewa shari'a ta Allah ce. Wallahi inda da hankali tun daga nan za ku fara gane cewa wannan faɗin da kuke da Ahlus Sunna babu nasara. Domin yanzu kaga jarabawa ta farko ya faɗa muku. Domin ita jarabawa Allah ya ce wa fattaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassa.
Ku ji tsoron fitinar da idan wani ya cakalo ta ba shi kaɗai za ta ci ba, har da wanda ke zaune yana kallo bai tashi ya wani abu ba. Wallahi in ta zo sai ta hada da shi. Yanzu ku duba, ba a gama jimawa da na Zaria ba. Duk da shi wannan na Zariyan bai fiye shiga harkokin hayaniya irin wanda wasu ke shiga ba. Amma dai ku kalli jarabawa, za mu iya cewa kaga wannan ibtila'i ne Allah ya musu, ba dan ko ba saboda su ƙara fahimtar irin abubuwan da suke na rashin adalci ma wasu. Su gane cewa in su ya faru da su, su gane adalci yana da daɗi. Ba za ka gane adalci yana da daɗi ba sai ran da wani abu ya faru da kai kana so kuma a ma adalci. Ba za ka gane gaskiya yana daɗi ba, goyon baya da neman mafaka yana da sai ran da ka shiga wata masifar kana neman wasu su agaje ka. To wannan ita ce abin da yake faruwa da su. Mafi yawancin sharrin da suke malaman sunna ne kuma yanzu Allah yake mai musu. Ba ma murna da kowa in ya shiga masifa. Ba kuma ma fatan kowa ya shiga masifa dan ba abin da ka tare mana. Amma rigimar mu ne akan gaskiya, amma kam ya kamata ka fahimci cewa su wa'innan mutanen da ake zuwa a kama, sai ka ga cewa wani abu ne da yake da alaka da duniya yake sa a kama su. So amma malaman sunna, ka je ka duba duk wanda kaga an kama, billahi lazi wani abu ne wanda yake da alaka da addini yasa aka kama shi. Wani abu ne. Albani Zaria me yasa aka kama shi? Malam Bello Yabo da sauransu. Duka duk za a gare cewa wani abu ne na sunnonin annabawan baya su ma ake samu su. Annabi shiga prison, yes, ba aibu ba ne wa mai da'awa, amma aibu ne a kai ka prison kan abin duniya. Aibu ne. Kuma ba ma yawa fatan kowa sharri. So amma duk wanda ya nufe mu da sharri, na rantse da Allah sai sharrin ta ce shi. Yanzu wannan makwararan shine fa mutumin da ya zo ya matsa kan cewa sai an je an kai Malam Lawal Triumph kotu. Kwanan nan kowa fa sai da ya lafa ya daina magana saboda an tabbatar da ba hujja a kanta. To an bar magana ta mutu, an bar magana ta wannan. In kun san ɗabi'u na masu shari'a, so suke koya wa ƙasar da kan aka ɗan shiru sai a watsar da magana. Malam Lawal ya dawo ya ci gaba da wa'azinsa kamar yadda ya saba, kuma bai daina bincike da bayyana gaskiyan da ya sani a cikin Qur'ani da Sunna ba. Amma mutumin nan shi sai ya taso da magana dan ka fahimci cewa Malam Lawal bai da haƙƙi. Abin da suke tsokarin ƙaƙaba masa kuma kafin a ce an kai ga hukuncin sai ga Alkarmawi. Malam, wa'annan fa jarabawan duk ya faru ne a ɗan ƙanƙanin lokaci dan ka fahimci Ubangiji ba azzalimi ba ne. Inna Allah la yazlimu nasa. Allah baya zalunta mutane. To dan da haka za ku fahimci cewa bayan Malam ya bayyana sai ga Alkarmawi, sai ga kuma mai Shehu Ankaka, duka suka yi maganganun da ɓatanci ne ga Annabi. Rashin ladabi ne ga Annabi. Duka wa'annan mutanen duniya tana kallon su suka fito suka murje ido suka yi shiru, wasu ma suka fito suka bawa abin kariya. Duka aka gama wannan. Wannan kuma ya zo sake dukka fuka duba sai da Allah ya jarabce su, both of them. Shi asalin dai yanzu wanda ya ɗauko fitinan ne nashin shine uban gayya. Na rantse muku da Allah, ku rubuta ku aje. Abinda zai faɗo wa wannan ɗan Tatsine masu suka, na rantse da Allah sai kun yi mamakin sa. Domin wa'innan kawai ma da su aka fara masu bashi goyon baya, a masu zuwa su shiga cikin lamarinsa, a ka kalli jarabawa yanzu da yake samun su. Ka kalli duk abin da yanzu ya bayyana ɗan tsakanin nan. Dukkaninsu babu wanda kake iya zuwa ka kare shi. Kuma mun sani wallahi wa inda Allah tajtami'ul khusum. A gaban Allah za a ƙara wannan rigimar. Thumma innakum yawmal qiyamati inda rabbikum taktasimun. Saboda haka abin da muke faɗa shine mu tsaya kan gaskiya. Mu rigimar da muke da ku ba muna rigima da ku ba ne don kuna yan dariƙa ko don kuna yan kadiriya da sauransu ko don kana ɗan tatsi ne. Wallahi rigimar da ku akan gaskiya ne. Amma kuma fa abin da zai baka mamaki, shi ɗan Tatsine Masussuka har aka je aka kama na Zariyan nan kuma ɗan ɗariƙa ne, duk ɗan ɗariƙa damuwa ya dame su game da kama malamin su da aka yi, duk sun fito sun yi rubuce-rubuce sun yi wa'azi kaf aka gama, har yau bai musu jaja ba. Amma kuma da ake maulidi sai kama hanya ya je maulidin Katsina, kuma maulidi ba ma maulidin Annabi, maulidin Shehu Ibrahim Inyass. Yanzu wanda yake da'awan Qur'ani zalla, ina Qur'ani zalla a nan? Ina al'amarin da zai nemo ta cikin Qur'ani ca gashi ya ji? Kaga al'amari da muke ce muku hatta Qur'anin bai yadda da shi ba, amma yana fakewa da Alqur'ani ne dan ya rusa wato ainihin musulunci gaba ɗaya. Dan ya rusa musulunci gaba ɗaya. Amma kaga har aka gama kun ji jajen ɗan Tatsine Masussuka akan wannan malamin da aka kama na Zaria? Bai yi jaje ba, bai ma yi magana akai ba, ya share ya wuce, har wasu 'yan ɗariƙo suka fara zargin sa. To yanzu wannan abin daidai ne? To shin wannan ita ce amana ta abotan? Kaga daga nan ne sai ka gane cewa jakuna aka mai da 'yan ɗariƙa. Su har kullum ba za su waye ba, har kullum ba za su gane ba. Mu ba muna neman ku zo ku haɗa kai da mu, daman can kun san kanmu ba zai haɗu ba, dan ba za mu yi maulidin da kuke ba, dan ba za mu yi salatul fati ba, dan har abada. Domin wannan shine haɗin kai a wajen ku. Kar mu soke abin ku kuma ba za a daina suka ba, ko kuma mu zo mu dinga yi tare.
To kun san ba har abada ɗan Ahlus Sunna ba zai yi wannan ba. To kaga ku haɗin kai ba zai yi ba. Amma dai abin da muke so mu gaya muku, za ku tafi abin da ya fi ta hatsari, duk da cima aqidar taku tana cikin hatsari, amma za a je a raba ku da maganar annabin da kuka ce kuna kishin sa, sai shi kuma ya ɗora nashi ya gina ku akan nashi. Shine abin da yake yi. Yanzu an gama wancan ɗin Tatsine masu suka bai ma yi jaja ba, bai ma yi magana akai ba, sai kuma yanzu wanda ya zo ya faru na shi abokin harƙallan nasa ya ɗauke shi ya kai shi coci. Sun kulla abota, hoto sun yi, ga ina an ga hotunan su a media, ya je har gidansa, an je an yi waye, an sha shayi, an duka ga sunan dai an hada ana abota tare, har ma za a dinga zuwa da'awa tare. Ban san ko an fara fita taron ba har yanzu. Yanzu sai aka zo aka ce ga ibtila'i ya faɗa masa. Akalla abu biyu cikin biyu ya kamata a ce masa suka in bai gaskiya ne shi dan tatsi ne, in shi mai gaskiya ne, to da sai ce to na farko idan an kama shi da laifi, ba laifi a hukunta shi kuma ya masa wa'azi ya daina irin wannan harkokin. Kaga ɗaya kenan. Na biyu, idan kuma yana da laifi, idan yana da laifi kenan, idan bai da laifi na kaga sai ya jaje wa 'yan dariƙa, ya musu jaje, kuma ya kira ga hukuma kan cewa ta ko kira ma. Kaga jiya yayi tafsiri ai, amma ko har ya gama rikicin shi akan Malam Kabiru Gombe ya tsaya, kuma akan Malam Kabiru Gombe ma tambayoyi 70 zuwa 80 bai amsa ko ɗaya ba. Kawai sai ya ɗauko wani abin da bai da alaka da wannan ya wawantar da hankulan jahilai. Su kuma jahilan sun zama wawaye. Ko da baka da ilimi, baka da hankali. Allah fa ta'ala yana cewa wa qalu law kunna nasma'u aw na'qilu. Kaga ya nuna hankali yana da jagoranci. Ko da baka da ilimi, amma kana da hankalin da za a gane wannan tsinanne ne, kana da hankalin da za a gane wannan wawa ne. Hankali dai Allah yakan ba wa mutum da gargwadon abin da zai iya fahimta. Ilimi kuma al'amari ne da yake ƙara wa hankali zaƙi, ya ƙara wa hankali hangen nisa. To yanzu ko jaje bai ma abokinsa ba. Shin wannan Allah raba mu da irin wannan abota. Dama ai duk abin da ba dan Allah aka gina shi ba, na rantsi da Allah sai ya koma ya zama mai. To yanzu kaga na yi posting ɗin wani bidiyo a shafin mu, wato da shi gwamnan Katsina ya haɗu da shi Malam Ibrahim ɗan gidan Ɗayar Bauchi da ya zama kalifan Ɗayar Bauchi na yanzu, an haɗu ana taron cin abincin Maulidi. Sai na ce to da malaman sunna ne aka gansu a wannan guri, da malaman sunna ne aka gansu da gwamna suna wannan abin, da yanzu masu suka ɗan tatsi ne ya kafa kotunan su yana zagi. Ashe shi ma har da shi aka je maulidin, aga bai ce komai ba. Sai suka ce a'a, ai gwamnan ne ya zo ya same su, ba su suka je suka same shi ba. Amma kan ku manta fa, Kwankwaso, Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso shi ya taka ya je ofishin Izala har Utuwako, ga nan duk wanda ya ga ofishin, ya je ya samu malaman Izala suka gaisa. Malam Kabiru Gombe yayi wasu maganganu a kansa da abubuwan da yake aiwatarwa na alheri da sauransu. Dan Tatsine masu suka ya ɗauko bidiyon ya ce malaman Izala ne suka tafi hawa wajen Kwankwaso maula, alhali Kwankwason shi ya je ofishin su. Da Allah, da wanda ya zo wajenka da wanda kuma ya tafi ka tafi wajen shi, da Allah wa ya zo wajen wani neman alfarma? Wanda ya zo wajenka shi ya zo neman alfarma. Kai kana da darajar da za zo wajenka? To kaga a taƙaice dai a nan wajen wannan kuma duk inda riƙa suka goya mishi baya akan wannan rashin gaskiya, ba tare ma da su yi bincike, wasu kuma sun san ba haka ba ne amma suka goyi baya akan haka. To kun ga wannan makircin da kuke yana ta koma kanku. Na rantse muku da Allah, Allah ba zai baku ba. Dan Allah ya ce wala yahiqul makru sayyi'u illa bi ahli fa hal yanzuruna illa sunnatal awwalin. Da haka kun mun sa akwai shan maka akan dan tatsi ne, abotanka ba na Allah ba ne, nan ma mun faɗa. Tunda in masifa ya samu abokin harƙallarka, baka iya jajanta mishi kuma baka iya cewa a masa adalci. Ka duba na Malam Sale Zaria nan fa, duk ma har malaman sunna sun yi magana cewa a mai adalci, har malaman sunna sun yi magana a mai adalci, amma dan Tatsine masu suka har yau ba a ji uffan a bakinsa ba. Kuma a haka sai cewa shi yana sai yan dariƙa shi ne. Kuma tun da yan dariƙa suke ko ba su taɓa samun rabuwan kai ba, komai nasu za ga koya yake a haɗe yake. Sai zuwan ɗan tatsi ne yanzu gashi nan yan dariƙa sun fara wa junansu martani. Yanzu wancan na Maiduguri ko na wane ne yana martani wa wasu 'yan dariƙa da suka ƙi yi wa ɗan Tatsine masu suka martani, a inda yake bayyana cewa ɗan Tatsine masu suka ya bayyana musu munafiki ne, mujrimi ne. Su kuma wa'ancan da suke goyon bayan masu suka suna ma wa'inda su kuma suke goyon ba suke ma ɗan Tatsine masu suka martani da suna cewa hira cewa gwamma masu suka da 'yan Izala. Yanzu kaga daga zuwan shi ya raba kan 'yan dariƙa. Shekara nawa kai da kaje an ce 'yan dariƙa suna faɗa da junansu yana da wahala, saboda tsabagin yadda suke tafiya akan abin da suka fahimta ta bata, sun yadda da wannan abin. So wannan da aka fahimta ba ma wannan fa ba ma dujal ba ne, shedan ne. Kai ka ce shedan ne a jigan mutane taho, saboda irin makircin da yake tafi da shi na raba kan al'ummar musulmi. So amma wannan magana da nake muku, na rantse muku da Allah, wannan dan waken zagayen da ake ko, to ku jira Allah zai duk wannan alam ne. Duk makircin da kuke shiryawa malaman sunna ga nan.
Kanku yake komawa. Wannan ya isa ku gane. Shi kuma ya jira tashi, uban gayyan kartagin uban caca ɗan tatsi ne, ya jira tashi. Ai shi kamun Allah ya fi kamun gwamna, kamun Allah ya fi tsiyan muƙabala. Ai shi Ubangiji yana da hanyoyi da yawa in baka sani ba, sun fi a irga da zai kama bawansa. Amma babu wani abin dabaran da zaka je kai. Saboda haka wannan sako ne zuwa gare ku. Allah ta'ala ya ganar da mu. Assalamu alaikum warahmatullahi.